Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na muhimmancin addu'a da falalatta da kuma muhimmancin ambaton Allah, wato zikiri, da kuma falalate da yawaitawa da ɗabi'antuwa da wannan sufofi guda biyu ga dukkan musulmi. To yau, yan uwa masu albarka, na zo mana da wani zikiri mai matuƙar muhimmanci wanda baka da wanda zai yi ko oho da wannan zikiri bai koye shi ba, bai iya shi ba, kuma ya ce ya yi ma kanshi ƙiyamun laili ko ya kyauta ma kanshi. Dukkan abin da yake asha ne, ba daidai ba ne ba, sharri ne, mugun abu ne, muna gudun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi. Hadisi ne wanda wato Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Dawud Tayalisi ma ya rawaito wannan hadisi, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, sannan a Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya fitar da shi a cikin sahiha ta. Hadisi ne wanda ke ɗauke da wani zikiri mai matuƙar muhimmanci. Muhimmancin zikirin nan na da muhimmanci, shine faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: marra'a mubtalan, wanda ya ga wani wanda aka jarabe shi da wata masifa ta rayuwa, rashin lafiya ne, wani mugun hali ne, hatsari ne, duk wani abu da yake abin kyama ne musulmi baya so, ya kalli wannan abu, farkon abin da ya kamata ya yi, ya ce: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya kuɓutar da ni daga wannan masifar da ya jarabe ka da ita. Amma kar mutum ya faɗa shi wanda ke cikin masifar naji, a'a, ya faɗa ma ran shi, ya faɗa ma kanshi cewa yana jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba shi lafiya, ya kuɓutar da shi daga wancan fitina, wancan haɗarin da ya hanga, wancan mugun hali, wancan saɓan, wancan rashin lafiya. To duk wanda ya ga irin wa'annan fitintunu na rayuwa ya irin wannan addu'a, Allah ya yi mashi alkawarin kariya daga wannan sharrin, ba zai yi shi ba har abada. Duk abin da ka gani, makanta ce ka gani, kurunta ce ka gani, mai awo ne kai a asibiti, ka auna ma wannan da diabetes, ka auna ma wannan da shuga, ka auna ma wannan da hawan jini, ka auna ma wannan da duk wani nau'in rashin lafiya, in kai irin wannan ko ka ga irin wannan ko ka ji, ka gode wa Allah, ka ce: Allah, ina roƙon, ina gode maka akan kariya da ka bani daga wannan abu, kuma ka fifita ni da dama daga cikin bayanka da ka halitta. Sai Allah ya ji daɗi, sai ya ga yabon da kai mashi akan ni'ima, to dama yana sabbaba ƙari. Yana cewa wato wanda duk ya yi godiya ga ni'ima ta zai ƙara mashi, wanda duk ya gode ma Allah to zai ƙara mashi. Wato wanda kuma ya butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala, bai godiya a cikin ni'imomi ba, to ba zai samu ƙari ba. In kana magana cewa an raba dukiya ba a baka ba, ga wani na da kaza, ga wani na da kaza, ga wani na da kaza, kai ba kai la'akari da ni'imomin da ke cikinka ba. In ka san ka tantance wannan, je ka asibiti, je ka asibiti ka ga yadda aka raba ciwon wata kuma kai ba a baka ba. In haka ne, har asibiti ma a raba mana a baka naka. Ga kana kallon kawai ni'imomi ne, an kaza, an kaza, amma ka manta Allah ya baka lafiya. In ka je asibiti ka ga yadda aka raba ciwon wata, ciwon baya da kyan gani, shi ma a raba a baka naka mana. To ba za ka gode ma Allah ba akan yadda ya kiyaye ka daga wannan din? To wannan godiya kuma sai ta sa kariya Allah ta karu. In kana ganin cewa an raba ni'imomi ba a baka ba, to je ka gidan yari ka ga yadda aka raba wato kaddarori munana ga waɗansu bayan, da irin abubuwan da suka afka masu suka samu kansu a gidan yarin. Suna gidan yari, in sana'a suke an rufe shagon, idan noma suke gonar ta yi haki, in aiki suke an kore su, suna nan gari ya waye ba wani hope na rayuwa, ba za su gona ba, ba za su kasuwa ba, za su ofis ba, haka za su wuni. Gobe ta yi suna nan, wani ma an yanke ma life imprisonment, wani shekara kaza, wani shekara kaza. Kai ko gashi kana ba ta yawa har da gurin ka in gari ya waye ka dan fita nema gwargwadon arzikin ka samu. In nan yayi maka kunci ka koma can, in ka gaji da can ka koma can. Wannan nan fa tuturin duniya a wannan wuri yake, ba da yancin sake wuri.
Wannan abin godiya ne ga Allah. To in ka ji labari ko ka ga wani mugun abu ga wani, ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara ba kariya akan wannan. Muna roƙon Allah kariya daga dukkan sharri. Allah ya mana mafita, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.